يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. Hadaran chairman zama mai martaba, sa'annan na neman izini daga hadaran babban shehu na mai renonmu yau da kullum, wanda muke cikin tafin hannunsa muna tafiya, kuma alhamdulillah muna ƙara roƙa masa Allah, Allah ƙara masa lafiya da yawancin rai. Sauran malumma, malaminmu Malam Muhammad Hafiz, sannan da limami na Eastern Region baki ɗaya, da babanmu Alhaji Ibrahim Burunkuma Sisi, babban shehu da muka yi, ɗan shehu mai girma shine Shehu Hassan Bin, sun zo tare da aminin shehu mu shine Sheikh Musa Adiyatullah. Sauran malumma da limamai baki ɗaya, Allah ya saka makowa da alkhairi. Abin da ya kawo mana shine maulidi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau haka mu ce ko gobe dai da sai ko muna da maulidi na Sheikh Ibrahim wato a Kumashi. Na ji ɗan'uwa Malam Hamza, na ji mun ji nasiha da ya mana. Wato wani abu na gani shekara 3 kenan da Shehu ya je da mu Makka. Mu inda muke hotel ɗinmu, inda muke akwai masallaci da muke zuwa sallah. To shi ainihin limamin masallacin dattijo ne kaman babanmu a Shehu Ibrahim Burunkuma ya manyanta, shi ne limami wanda aka danka masallacin. To amma akwai wani ɗan yaro ya yi yawan shekara 20, shi ke ba da sallah. To amma yaro da'iman in an zo, in an ce sau, ba zai shiga gaba ba sai wannan limamin ya tura shi. Ma'ana ya nemi izini kenan sai a tura shi. Ci to Larabawan ma kenan, inda aka ce ana ɗauko abin ma kenan, ba yin kaza, ba yin kaza, su ma suna neman izini. Wannan dalili kenan kaga aka ce mu zo mu saya, sai mu nemi izini wurin manyan shehunanmu, kuma muka nemi izinin kuma alhamdulillah gwargwado akan samu yanda ake so. To Allah ya kara mana gane wannan ladabi shine abin da ake buƙata ga Batijjani, kamar yadda Malam Hamza ya faɗa. Inda aka rashi ladabi, an rashi abubuwa da yawa. Sufai suna cewa wai wanda aka waye gari ba ladabi tare da shi, wai sai a dawo da shi baya turken dabbobi, wurin za a turo shi, wurin zaman shi kenan. To an turo mutum dan adam kuma turken dabbobi, kasan kuma abu bai kyau ba. To Allah kiyaye mu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kusan zamansa a ce za a yi maulidinsa wajibi ne kamar yadda malaminmu ya faɗi. Amma sai mu za mu yadda da wannan, kuma muka gane wannan. Saboda Alkur'ani, idan muka duba cikin Suratul Tauba, Allah ya gaya ma annabi, annabi ya gaya mana, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله Fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Wa akwai magana in ji Allah, wai in ubanninku, kaga uba dole ka so ubanka, amma dole ne wajibi kanka ka so annabi fiye da ubanka. Wa abna'ukum, ya'ya abin so ne, amma dole wajibi ne kanka ka so annabi fiye da ɗanka. Wa ikhwanukum, yan uwa yanwantaka, dole ai yanwantaka, amma dole ka so annabi fiye da ɗan uwanka. Wa azwajukum, mace abin so ne, duk yadda ka kai soyayya ga matanka, dole ka so annabi fiye da matarka. Wa ashiratukum, jama'a gari ko jama'a da yake kan misali jama'an wannan garin, dole ne ku so juna, amma dole ne ku so annabi fiye da junanku. Wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiya da kuke tara ta. Mutum na so a ce ya tara ga gidaje, ga motoci, ga ababa komai. In ka tara, dole ka so annabi fiye da wannan abin da ka tara. Sa'an nan wa tijaratun takhashawna kasadaha, da ainihin wato ciniki sai da saiwa da kuke yi wanda kuke tsoron ƙarewanta. A nan shine wurin fidda kuɗi a yi maulidi. Ai kana tsoron wani yana ganin kamar ya zai tura kuɗin shi, a ce ya tura kuɗi, ga kuɗi da yawa, ya abu kaza da shi, ko ga abu kaza, ya duk kuɗi ne sa wurin maulidi. A kada ku yi haka ne. Wa masakinin tardaunaha, da gidaje masu kyau. Kowa na son a ce ya gina gida mai kyau yana ciki. In ka samu ma gidan, dole ne ka so annabi fiye da gidan nan. Shi ne Allah ce in wa'annan duka sun kasance su ne a habba ilaikum, mafi soyuwa gare ku fiye da Allah da manzonsa, kun fi son wannan fiye da ku bi annabi wurin jihadi fi sabilillah. In kun haka, fatarabbasu, to ku yi zaman da ku jira hatta ya ce la bi amri, har lokacin da azaban Allah zai zo muku. Kaga wannan dole ka so waɗannan duka, ka so annabi fiye da wannan. In Allah ya sa kana da wani abu, ko Allah ya hore miki wani abu, kada ka ji tsoron kashewa. Kuna ganin abin da shehunan muke yi. In ka je Kaulaha maulidi, ka ce ba son kuɗi. In ka zo nan Ghana haka, musamman namu na shehun, in ka ga yadda ake kashe kuɗi, hotel da abinci, ka ce ba son kuɗin. Mu ɗan abin da muke tarawa, wani abu ya ɗan faru, dan budget ɗin da na yi na maulidi, a sai wannan, a sai wannan, a sai wannan, muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi. Sai aka zo aka tambaye ni wani kuɗi, sai na ce to akwai abin da ya saura hannuna yanzu 2 million, to bari in ba ku 1 million. Sai ta mai, ah malam, to me za mu ci? Sai na ce mun ci annabi. Eh, sai na bayar, sai na bayar. An dai gama dai, an salami kowa ya tahi, abin da ke hannun ɗan kaɗan ne. Wallahi ba yi kwana 10 ba, abin da na kashe na ya dawo har da ƙari. Saboda haka maganar da Malam Malam Hanza yi da yawa, manufar Shehu Ibrahim an bari ababa da yawa ba a yi dan Allah. Akwai wani hadisi da na gani ya bani tsoro. An yi zancen jihadi. Wannan hadisi Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wurin tashin alkiyama akwai wasu mutane uku da za a musu hisabi. Na farko ya je jihadi, jihadi fi sabilillah. Da Allah ya ce kada ku ce wala taqulu liman yuqtafiz bil amwat bal ahya'u inda rabbihim, da ayan da aka ja da iri biyu ne.
Akwai inda Allah kuma ce wala taqul liman yuqtalu fi sabilillah, inda yake ce ay yurzaquna, ana ba su abinci suna ci suna sha. Har wanda yake ya yi mutuwan shahada, shari'a ta ce ba a masa wanka, ba a masa wanka, ba a masa sallah, ba a sake masa tufa, haka za a bisa shi, domin ba matattu ba ne, in ji Allah, bal ahya'un inda rabbihim, wa'annan rayayyu ne a gun ubangijinsu, yurzaquna, kasan gawa bai cin abinci, kuma suna ci suna sha, in ji Allah. Ko kada ku ce sun mutu, duk wa'annan mutane kada ku ce sun mutu, amma gashi ya wani ya zo kiyama bai masa amfani ba, bai masa amfani ba. Akwai bawan Allah wanda yake yana da dukiya, in za a je yaƙi fi sabilillah yana taimakawa da kuɗinsa, yana ba da kuɗi, kuma ya fi kowa fitowa da sauri. Amma sai annabi ya ce, in annabi ya kalle shi kurum, sai annabi ya ce man arada an yanzura ila rajulin min ahli nari falyanzur ila haza. Duk wanda ke son ka ga, in kana so ka ga mutum dan wuta, ka kalli wannan. Ya bi annabi sallah, ya bi annabi yaki, yana taimaka, yana sa kuɗinsa, amma kuma annabi wai in kana so ka ga dan wuta ka kalle shi. To shine annabi na farko, wai shine wanda yake yayi mutuwan shahada zahiran, mutuwan shahada yayi, in ya mutu za a zo da shi, sai a zo da ni'ima ta mutuwan shahada, sai a tambaye shi me ka aikata don wannan ni'ima na shahada? Shi a ni ko na aiki, na je yaki, na kashe kafurai har aka kashe ni, na zamo shahidi. Sai Allah ce kai tsafta, kai ƙarya, inna ma kayi ne dan a ce kai zalimi ne, ai mutane sun gaya maka, an yabe ka kai. Gashi ya mutu wurin shahada amma ya zama dan wuta. Ka ce kayi ne don a yabe ka, ko kusiba ko za a ja huskar shi a ƙasa a kai shi wuta. Ya bi annabi sallah, ya bi annabi yaƙi, ya sa kuɗi, amma bai mai amfani ba. Me dalilin rashin amfani? Saboda ba Allah cikin abin. Wannan shine mahallin shahi. Na biyu, malami shi ma za a zo da shi. A me ka aikata wa wannan ni'ima na karantarwa da karatu da kai? Shi a ai na yi karatu, bayan na yi karatu na karantar, na karanta alkur'ani. Sai a ce ka zabta, ka yi ƙarya, ai kayi ne don a ce garin ku ba malami irin ka, ai an yabe ka. Kuma qur'ani kayi ne don a ce kai mai murya ne, ba Allah ciki. Shi ma za a ja huskan shi kai wuta. Ya masa amfani? Bai masa amfani ba. Na uku shine attajiri mai kuɗi, shi ma ya gashi kuɗin inda ake neman a sa dukiya ya sa, amma sai a menene dalilin rashin karɓan wannan aiki? Ashe abin da yake yi nan duka ba Allah ciki, ba yana yi ne don Allah ba, inna ma yana yi ne don a yabe shi. To wannan shine Shehu Ibrahim ya zo ya fidda shi cikin zuciyarmu, har yau an kasa ganewa. Da ce an gane, wallahi da mutum ya tsira. Irin wannan malamin wanda ya yi ba don Allah ba, duk abin da zai don a ce shi ne kaza, shi ne kaza. Sai ya ce ƙwala rasulullahi, ya je wuta. Wanda ya ce kala rasulillahi sai je aljanna. Me dalili? Ya ce kala rasulillahi, shi da Allah shi ya faɗi, shi ya faɗi, ko bai iya ba, amma ya yi ne don Allah. Amma wancan ga ka'ida ya fito, amma ya zama dan wuta. Shi sa Shehu Ibrahim ya zo ya dora mu kan hanya, hanya mai kyau, amma an zo wani abubuwa sun shiga ciki. Akan haka duk abin da za mu yi, ko mu gashi mun zo wurin maulidin nan, ka duba zaman nan, wasu sun tashi sun gaji sun tafi, mu da yake mun saba, mu mun saba, ya riga in dai ka bi wa'annan manya, musamman ka bi zayin, komin tuye ka ka saki. Yadda safe muna da maulidi kuma akwai program wurin, amma gashi nan ma ba mu tashi za mu kama hanyar gida ba. Don ba ka saba ba, in ba Allah ya so ka da haka ba za ka yi kai ba. Shi yasa mu sa Allah zuciyarmu. Zan ji hadisi ɗaya mu ajabin magana.
Wani rana ba ana zaune, sai annabi ya cire idanuwansa sama, sai kuma ajiye ƙasa. Sabai na kallo mai annabi zai ce, mai annabi ya ce, ma minkum min ahadin illa qad ulima maq'aduhu fin nari wa maq'aduhu fil janna. Babu ɗaya daga cikin ku face an san mazauninsa a cikin wuta da mazauninsa a aljanna. Sai sabai ka ce, ya Rasulullah, afala nattakil ya Rasulullah, in da haka ne an sai mu bar aiki, tun da ba yi aiki ba an riga an san dan aljanna, an riga an san dan wuta, to ya za a yi aiki? Sai manzo Allah ce, na imanu wa kullun muyassirun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowanne ɗaya daga cikin ku abin sawwakawa ne da abin da aka halicce shi don wannan abin. Saboda haka Allah ya halicce mu don son annabi. Wallahi duk wanda ka samu kanka nan yadda Allah ya halicce ka a kai kenan, da ba kai ka zo. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da ba ka zo. Don Allah na so ka da a wannan sai Allah ya sauwaka maka, baka ganin wahalansa wurin kashe kuɗinka, ba ganin wahalar kashe kuɗin wurin halarta, ba ka gajiya. Kullum ga mu nan, kullum ga mu nan, kullum ga mu nan. Wani je so ɗaya bai yawa. Kamar Ibrahim ya yi yawo, ya tahi, ya tahi, ya tahi, ya tahi, ya tahi, gashi duba yadda aka kare yanzu kuma yana cikin tahiyar, don gashi ya zo nan. To wannan in ba dan Allah ya so mu da haka ba, Allah ba mu. Saboda haka abin da ya dace da'iman mu dinga gode wa Allah. Allah ya muna babban ni'ima. Duk wanda Allah ya halicce ka, ya sa maka son annabi cikin zuciyanka, wallahi ya gama maka ni'ima. Domin in ba son annabi zuciyanka, wuta za ka.
Allahu akbar.
Su wasu na cewa eh, ai son annabi shine bin magana annabi haka. Amma misali yanzu shugaban ƙasar da ke zaune yanzu, ai kowa na bin shi. In dai kai dangane ne yau, dole ka bi shi. Kowa ke son shi? Ba kowa ke son shi ba, amma dole ka bi shi. To akwai masu bin annabi don dole, akwai masu bin annabi don soyayya.
Allah.
To Allah kara mana soyayya a Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Azabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Rahmatullahi.